'Yar sanda, 'yar sanda, 'yar sanda. Kar ku zagi 'yar sanda, dan furanta yayi huda, doki na kara danda. Kina lokaci a aikinki, kina lokacin ki 'yar sanda. Idan ta ƙware a aikinta, ba ta shiri da mai cuta, aikinta ne ta inganta, kina lokaci a aikinki 'yar sanda. Komai ya faru zai ƙarshe, bar mai hassada da yin kushe, ashe kuwa take taushe. Rami na ƙarya in ya ƙure ƙarshe sai mutum ya faɗawa, ku yo hankali da 'yar sanda. Ruwa bai zama cikin kwando, matsafa suke ganin dodo. Mahaɗi na riga sai wando, ta kama mutum ta sa kwaɗo. Sai aiki irin na 'yar sanda. Hayya 'yar sanda. 'Yar sanda, 'yar sanda, 'yar sanda. 'Yar sanda, 'yar sanda, 'yar sanda. Kar ku zagi 'yar sanda, dan furanta yayi huda, doki na kara danda. Kina lokaci a aikinki, kina lokacin ki 'yar sanda. Idan ta ƙware a aikinta, ba ta shiri da mai cuta, aikinta ne ta inganta, kina lokaci a aikinki 'yar sanda. Komai ya faru zai ƙarshe, bar mai hassada da yin kushe, ashe kuwa take taushe.
Aqilu.
Wayo, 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 ah, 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 yalla bai, dan Allah ku yau. Ah, ah, wayo, wayo, fuskara, wayo, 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 wayo. Ah.
Wannan so mun taɓa ne. Kuma wallahi za mu yi bincike idan har muka gano wanda yake da hannu a cikin wannan abin da kai, wallahi wallahi shi ma sai ya shiga uku ba kai ba. Ba za mu bar wannan abin a banza ba. Wani ma idan har yana so ya yi irin abin da kai, wallahi sai ka zama abin kwatance a wurinsa wallahi. Mutumin banza, mutumin wofi.
Gidan yari, gidan kaso, gidan gyaran hali, gidan cin gabza. Gidan yari, gidan kaso, gidan gyaran hali, gidan cin gabza. Gidan
Ta gaskiya ni ban san wace zuciya ce ta ɗebe ka ka zo ka yi yunƙurin gudu a cikin gidan nan ba.
Gidan nan fa duk tsayin katanga da kake gani, banda asirai da suke cikin gidan nan da bala'u da suke cikin gidan nan. To laye bata ce da kai. Wallahi ko guru ba a shigowa da shi cikin gidan guru. Amma wai ka je ka sa kawai kai yunkurin gudu, yanzu gashi mun kullum muna cikin bala'i kamar wanda ya zagi sama.
Allah babba ni ka ƙyale ni kawai da abin da yake
Ni fa ba nan bace damuwata. Yanzu jiya wannan tsohon sarkin haka ya dinga duka na. Ya dinga duka na, ta samu aka dinga yi da kasan masarar da.
To shi tsohon sarkin nan gaba ɗaya bai
A ku ci gaba mana. Saboda masifa a nan ɗin ma kuna cikin yanayi ba za ku daina munafunci ba. To yanzu gandurobi kuke zagi kowa. Kai kuma matsalar ka yunwa. Billahi azima da yunwa zan ladabtar da kai. Kai kuma kai butulci ka aikata ko? Ya ɗora ka a gadar zare. Ka yi tunanin abin mai ɗorewa ne. To za ka gane baka da wayo. Kai kuwa dama-dama su za su rinka samun lauma ɗaya-ɗaya a kullum. Kai kuma ba ci ba sha sai ka ta faran aiki ba dare ba rana. Don yanzu nan ma za ku tashi. Kai ka je in saka aiki.
Kana so ka ce wai da haɗin bakinka aka mana wani abin da aka mana?
Habba! To kai in babu haɗin baki na ta yaya haka za ta faru? Ai in nuna maka irin kitimurmura ta, wai wannan rigar ta sarauta a gidan yari a naɗa ka sarki wasa ne? Ai shekaru na da irin gwagwarmayar da aka yi a gidan ta sa na zama sarki. Amma zama sarki ba wasa ba ne a gidan yari.
Wallahi duk abin da za ku yi sai dai ku yi, in kashe ni za ku yi wallahi sai dai ku kashe ni, amma wallahi ba zan rabu da mai ba. Duk wanda za ka je gaya a cikin gidan nan wallahi ka je gaya musu. Wanda kan ku ƙyale ni, ku ƙyale ni kawai, duk abin da za su yi su yi. Wallahi ni na riga da na kuna ba na tsoron kowa, duk abin da za ku yi ku yi, ina za ku yi da yafi nan. Amma ba zan daina son Bahijja ba. Bahijja ita ce rayuwata, babu kuma wanda ya isa ya raba ni da ita. Ko shugaban gidan nan ka je ka gaya musu, in kashe ni za a yi wallahi sai dai a kashe ni, ka bar ni babba, ku ƙyale ni. Duk abin da za su yi sai dai su yi.
Dakata, dakata. Abin da yake faɗa ba gaskiya ba ne. Duk inda ya ji yunwa ta kwana 3 zuwa 4, dole sai ya zo ya yi biyayya.
Ƙarya ne wallahi, wallahi ƙarya ne. In har ina tare da Bahijja, wallahi yunwa ma ba zai zo ta tunkare ni ba. Babu wata yunwa da zan ji.
Ina Bahijjan?
Azaba ba.
Tun da ka shiga wannan yanayin ba ta zo ta kawo ma ɗauki ba, bayan tana da dama. Ka fita daga sabgar 'yar wahala. An faɗa 'yar wahala.
Dama akwai wata manufa a tattare da ke, yanzu kuma Allah ya tona miki asiri. To ina so ki sani, daga nan babu inda za ki nufa sai kotu. Domin kuwa ki sani za ki je ki girbi abin da kika shuka. Abin da kika shuka na cin amanar ƙasa shi za ki je ki girba.
Ji nake kamar in yau hawaye, kamar bakin iyaye, kuma jiri nake da mai.
Babbar kotun wannan jiha ta yanke wa shahararriyar 'yar sandan nan mai suna Inspector Bahijja ɗaurin rai da rai babu tara a gidan yari. Wannan na biyo baya bayan kama ta da aka yi da cin amanar ƙasa. Bayan ta je ta fara aiki a cikin wannan gidan yari inda take aiki, inda ta yi ƙoƙarin tserar da wani mai laifi mai suna Hisham Salahuddin. Wannan dai ba ƙaramin cin amana ba ne a dokance a hukumance. Bayan kammala zaman wannan kotun mun samu jin ra'ayoyikan mutane, inda kowa yake bayyana ra'ayinsa, wasu suna kaico da wannan abu da ta aikata, a yayin da su kuma suna nuna rashin jin daɗinsu ga wannan abu da ya faru. Sakamakon wai tana ɗaya daga cikin masu hana afkuwar laifi a wannan jiha. Amma wannan bai hana ko wannan kotu yanke hukunci akan wannan abu da wannan jami'a ta aikata ba.
'Yar sanda.
Alhaji Kabiru. Ashe kai ma ka gani. To alhamdulillah.
Ai yanzu za mu sakata mu wala, babu ɗan sandan da zai sake shiga mana hanci da duk. Haka ne, ban taɓa ganin 'yan wahala kamar 'yan sandan nan. Ki karɓi cin hanci kiki, kin karɓi kuɗin mu, kin takura mana, kin ki bari mu sakata mu wala. Yanzu an mata fuka hanci. Sai mata kuna kana ina ne? A to in ka gama ka biyo ta gida, ina son ganin ka. Thank you.
Rami na ƙarya in ya ƙure ƙarshe sai mutum ya faɗawa, ku yo hankali da 'yar sanda. Ruwa bai zama cikin kwando, matsafa suke ganin dodo. Mahaɗi na riga sai wando, ta kama mutum ta sa kwaɗo.
Duk kai ka ja mana wannan wahalar. Yanzu kaga cikin hukubar da ka samu, ko in ce ka sa ni, da na sani ban maka biyayya a rayuwata ba. Ashe biyayya ka ba za ta kai ni ko ina ba. Kuma wai abin ɓacin rai, har ka zo ka sa akan mace ake ba mu wannan wahalar da wannan azabar. Na rantse da girman Allah na yi da na sani da ne maka wannan biyayya. Wai macen ma, wai ita ce ta sasilar da ka zo nan gidan muka yi maka biyayya muke karɓar wannan wa. Bahijja banza!
Ya isa babba, kaka kuma faɗa, kaka kuma faɗan wannan magana akan Bahijja.
Wa ya gaya ma Barna gabas take? Sha sha sha, ka zo ka biye sha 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 ɗan uwanka. Idan har kuna tunanin cewa kun shigo cikin gidan nan dan jin daɗi, ku tabbatar da cewa wannan gidan cikin jahannama kuka shiga. Idan har kana tunanin wahala bata kashe ka a waje ba, to billahi lazi ka shigo cikin gidan mala'ikun duniya, tunda ka tsaya kana soyayya aikin banza aikin wofi. Bahijja banza, wace ce Bahijja? Aikin banza aikin wofi. Dan Allah ma na ci gaban mu da aiki da Allah gafara.
Ya isa labai, duk abin da zaka faɗa ka faɗa a kaina, amma kaka taɓa min masoyiya ta Bahijja. Kaka taɓa ta, wallahi ba zan ɗauka ba. Duk sai dai in kashe ni za ku yi kashe ni.
Duniya juyi juyi, duniya juyin ƙosai. Ita ce ta juya ki yau ga ki a gabana. Ta sanadiyyar ki ne aka yanke min hukunci wanda ban yi komai ba. Ta sanadiyyar ki ne na samu kaina a cikin wannan gidan, wanda aka yanke min hukunci na har abada.
Kar ku zagi 'yar sanda dan furanta ya yi huda, doki na kara danda. Kina lokaci a aikinki, kina lokacin ki 'yar sanda. Idan ta kware a aikinta, ba ta shiri da mai cuta, aikinta ne ta inganta, kina lokaci a aikinki 'yar sanda. Komai ya faru zai ƙarshe, bar mai hassada da yin kushe, ashe kuwa take taushe. Rami na ƙarya in ya ƙure ƙarshe sai mutum ya faɗawa, ku yo hankali da 'yar sanda. Ruwa bai zama cikin kwando, matsafa suke ganin dodo. Mahaɗi na riga sai wando, ta kama mutum ta sa kwaɗo. Sai aiki irin na 'yar sanda. Hayya 'yar sanda.
Yawwa,
Love, wallahi kin ga maman mu ce ta dan tura ne na an so mata wani saƙon maganin sanyi ne da na ulcer haka, irin gargajiyan nan dai. Shine ta ce in dan tafi mata da shi gida idan zan koma. Yanzu wannan so nake ki adana min shi a cikin jakarki. Na so ne idan muka dan yi gaba zan samu guri safe zan dan kama ruwa.
Haba my love. Sai da muka taho har mun ci ƙarfin tafiya sannan ka ce wai kama ruwa kake so, ba za ka bari mu je inda za mu je ba tukunna.
To amma love, kin san dai idan harkar nan dai ta dai aka ce miki mara, dole akwai buƙatar idan ka ji abin nan ka samu safe normal. Kake da muke adana min dai su kayan nan, ki sa su a cikin jakan nan taki. Sa maballin ki balle zuge zuge.
Shikenan. Kana ji na? Yanzu ka samu ko daga nan ne ka je ka. Ni zan yi gaba in jira ka.
To ba ki da damuwa.
Kar fa ka daɗe fa.
Ba ki da damuwa, dan can kawai zan je in ɗan yi abin.
'Yar sanda, 'yar sanda, 'yar sanda. Kar ku zagi 'yar sanda, dan furanta ya yi huda.
Hajiya, daga ina haka?
Kamar ya daga ina? Unguwa zan je mana.
Anguwa kuma? Mu ga wannan jakar ta.
Jakata kuma?
Eh.
Kamar ya zan ɗauki jakata in baka, ni da ba ɓarauniya ba, ba komai ba.
To ta ya zan gane ke ba ɓarauniya ba ce in ban duba jakar ba?
A ni gaskiya ba zan fa ba.
Ki bani na ce.
Ah, menene? Kofur, me ke faruwa? Lafiya?
Madar, wannan matar na hango tun daga can ita da saurayinta. Yana hango mu ya juya ya can da gudu. Kin ga alamun babu gaskiya a tattare da su.
Ba mu da gaskiya kuma?
Ba ni wannan jakar.
Ba ni jakar mana.
Na ce mu ga jakar.
Ku yo hankali da 'yar sanda. Ruwa bai zama cikin kwando, matsafa suke ganin dodo. Mahaɗi na riga sai wando.
Wata melesi. Tabar wiwi ce da wadar Iblis.
'Yar sanda, 'yar sanda, 'yar sanda. Kar ku zagi 'yar sanda, dan furanta ya yi huda, doki na kara danda.
Tabar wiwi? Da hodar me?
Da hodar Iblis.
Tsohuwar munafuka, maciya amanar ƙasa? Wannan kayan na uban waye?
Ni fa ba
Suwaye suke kawo miki?
Ni fa kawai haka ya ce in riƙe mishi fa maganin ulcer.
Maza ki gaya mana. A ina waɗancan wanda ya gudu saurayin naki? A ina suke?
Ni fa wallahi tallahi ranki ya daɗe ban san komai ba.
Za ki gaya mana ko kuma sai na sa an zane min ke.
Wallahi tallahi ban san komai a kai.
Ku ɗauko mai ta kusa mata aiki.
Wai wallah na
Muje muje muje.
'Yar sanda, 'yar sanda, 'yar sanda.
Hai.
Kar ku zagi 'yar sanda.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mariya ta cuce ni. Mariya ta zalunce ni. Ban taɓa zaton Mariya za ta jefa kanta a cikin wannan masifar ba. Ke har abada ko da yaushe in dai Mariya ta aikata abu kina goyon bayanta. Kirikiri kina kallon gaskiya za ki danne ki bi bayan rashin gaskiya saboda ki santa kina santa kikai. Ita maganar gaskiya guda ɗaya take.
Malam, ka sa ranka a ruwan sanyi, ka kwantar da hankalinka. Wallahi saurayinta ne Abdul ya yaudare ta. Ya bata wani abu a naɗe ba tare da ta san menene ba. Yana ganin 'yan sanda ya gudu ya barta, shine ta faɗa wannan matsala.
To Allah wadaran wannan yaron. Kwanda da Allah Ubangiji ya tona masa asiri, ya nuna mana kowaye shi kafin ya auri 'yarmu. Allah ba a zalimin bawansa ba ne. Domin kullum muna addu'a duk inda gaskiya take Allah ya bayyana ta. Kuma ni ba ma wannan ba, yanzu misali idan mu mun san gaskiyar lamari, to sauran jama'ar gari da me za su kalle mu?
Ai yanzu ba a biye wa ɗan adam, in ka biye wa ɗan adam sai ya sa ka a cikin mugun ƙangi. Wanda ya duba Allah ya san ba halinta ba ne zai mata addu'a, wanda bai duba kuma shi ya sani. Kuma duk wanda ya yi wa ɗan wani mugun fata, ɗansa yi wa inda yana haihuwa, kuma baya yi danginsa suna yi. Kawai addu'a ita ce mafita.
Ka daina wannan nishe-nishen, za ka daɗa ɗora kanka wani abu. Ka haƙura kafin Allah Ubangiji ya sa mu ga gaskiya ta yi halinta.
Dole in ɗauki baƙin ciki, dole baƙin ciki, ya ba zan yi baƙin ciki ba. Wai yadda na haifa, yadda na haifa. Wai an kai ta gidan jari saboda an kama ta da mugayen ƙwayoyi, miyagun ƙwayoyi. A rayuwata ban taɓa san haka za ta faru a kan Maryam. Yanzu duk inda na zaga garin nan nuna da ake. Ana ga babanta can. Na rasa yadda zan da rayuwa.
To malam, ya za mu yi da ƙaddarar da Allah ya ɗora mana? Ni kaina a matsayina na mahaifiyarta abin yana damuna. Shi yasa ake so idan bawa ya shiga cikin masifa ya dinga karanta inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Kaga sai mutum ya ji daɗi, ai addu'o'in ma kariya ne.
To, haka ne, amma wannan baƙin cikin ba zai fita daga cikin zuciyata ba.
Haba malam, yanzu kai butulci za ka yi wa Ubangiji, ba za ka yarda da ƙaddarar da ya aiko ma da ita ba?
Ta riƙe da ta zalunce ni, ta cuce ni.
Wayyo malam, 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 yanzu saboda Allah ita tana can a kulle mun rasa ta, sannan kai kuma so kake nima in rasa ka, yanzu ya kake so in yi? Yanzu in na rasa ka ya zan yi? Wayyo Allah na. Malam, wayyo malam, na shiga uku, maƙota ku taimaka min.
A ta dalilinki ne na rasa mahaifina, wanda sanadiyya hakan ne na rasa mahaifiyata. Ke kina ganin yanzu yadda kika shigo ko mata zan baki ki zauna lafiya ne? Ba za ki taɓa jin wani daɗi da annashuwa a cikin wannan gida ba. Don haka yanzu za ki girbi abin da kika shuka. Ni ce sarauniya a cikin wannan gidan. Ki buɗe kunnuwanki da kyau ki ji. Ke, tashi ki ɗauki wancan magirbin. Ki ba wa wannan lalatacciyar ta girbe abin da ta shuka. Ke ma tashi. Karɓi mana! Ba za ki tashi ba ne? Sai yanzu in sa a haɗa miki da jini da majina kina yin abu kamar wadda ƙwai ya fashewa a ciki. Ba za ki tashi ba?
Gidan yari, gidan kaso, gidan gyaran hali, gidan cin gabza. Gidan yari, gidan kaso, gidan gyaran hali, gidan cin gabza. A gidan yari duk iskancinka, a gidan yari wani ya kere ka. A gidan yari duk girman kanka, cikin gidan yari wani ya kere ka. Don wani guntun taurin kanka, a gidan yari za ka ɗanɗana kuɗarka. A gidan
Je mana! Mana aiki mana!
A dai dinga yin adalci.
Ka birbida shi! Sai ya gane ba shi da wani.
Kai kuka je gina magana banza.
Ba munafuntan me ba.
Ci gaba da aiki ko in sama ita a bayan ka wallahi.
Ya ka tsaya ne, ya ka tsaya. Zan yi fitsari.
Me duka ba sabon aiki. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ku zane su.
Yau ina cin talata ta a Laraba wallahi.
Wani barin ka nake a baya.
Inna
Su kamar bulala. Kai da kake ne.
Sarki, wannan fara taurin kai.
Gaskiya ko a dinga dai adalci.
Ya mun tsaya aiki ka tsaya. Waye kai?
Ni na gaji.
Kamar ya ka gaji. Kai dalla ku ci gaba da aiki.
Je mana.
Zane mun shi mu da aiki. Ka sunkuya ka ci gaba da tsintar abu.
Ni na gaji saboda bana jin daɗi.
Kai? Ka lalla kai ku ci gaba da aiki mana, munafukan banza.
Sarki, ka ba mu umarni mun zane shi wallahi.
Kyale shi. Ka san me yasa zan daga ma kafa?
Abu ɗaya ne tal, amma in bacin haka wallahi ko barin mu za a yi ni da kai a nan sai kai aiki. Ya zama dole saboda sarki ne ni. Kuma sarki baya faɗar magana a ja ba a yi a nan gidan. In ma ka taɓa yin sarauta ta gangan kai, yanzu ta gaske ake a gidan nan. Kuma za ka gane haka sai ma da daddare.
Ka dai dinga yin adalci kawai, shine abin da na faɗa.
Adalci ku shi ake yi.
Ba na jin daɗi.
Kawai ina ɗaga ma kafa saboda ka taɓa riƙe sarauta a gidan nan. Kuma sarauta ko ta sakan ɗaya ka riƙe, ya kamata a yi ma alfarma a wannan site ɗin.
Yalla bai! Yalla bai! Yalla bai!
Kowa za ka kira yanzu a ƙarƙashin iko na kake. Ba abin da zai iya maka.
Jin daɗi. Ba na jin daɗi wallahi, ba wani aiki da zan yi saboda ba na jin daɗi.
Kaga na rantse da Allah in baka yi aikin nan a yanzu ba, naka da daddare za ka yi shi. Lokacin da ka riƙe sarauta ka tuna rashin mutuncin da ka yi min. Wai ni za ka sa a wulaƙanta a gaban jama'a? Sarki sama da shekara 20 ina riƙe da kambun sarautar gidan nan, ka sa a wulaƙanta ni? To ka sani in baka yanzu ba a gaban yaranka da suka bi bayanka yan gangan, wallahi da daddare sai kai. Cikin dare za mu tashi da kai, daman ni bana bacci. Na saba rayuwata a haka.
Gidan yari, gidan kaso, gidan gyaran hali, gidan cin gabza, gidan yari, gidan kaso, gidan gyaran.
A gaskiya Hisham, mun yi da damar yin biyayya a gare ka. Yin biyayyar mu a gare ka ta haifar mana damuwa da kuma da na sani a cikinta.
Abin da yake raina kenan ka riga ni faɗa. Na rantse da girman Allah. Da muna tunanin kai ne komai a cikin gidan nan. Ashe mun tsaki reshe ne mun kama ganye, ashe akwai ranar da na sani.
Da Allah ta ne ko mun shiru. Kun zo kun damu kuna wata magana. Kun ga idan yunwa kuke ji, yana da kyau ku je ku sauri ku je ku nemo abin da za ku ci. Dan ni gaskiya da ko ganin nan a ƙoshe nake.
Ok. Wato saɓewa ma kai ka je ka ci abinci. In ka bar mu muna jin yunwa. Gaskiya ne.
Amma gaskiya ka rena mana hankali. Wai dama duk wannan balokokon da muka zo muna yi, wai kai dama ka cika cikin ka. Wallahi sai yanzu nake ƙara nadama bunka a rayuwa, na yi da na sani, na yi kai cuna wallahi.
Ba ku da hankali. Ni babu wani guri da na je na ci abinci gaskiya.
Ah, haka ne mana, idan ba special abinci ka je ka samu ka ci, mu kuma ka bar mu a nan. To me kake nufi kenan? Wannan ai ka nuna mana cin amana a ciki, zagon ƙasa ne, ko ba haka ba ne babba?
Gaskiya ne.
To.
Da Allah ku dakata. Ina gaya muku babu wani gurin da na je na ci abinci ko kuma nake zuwa na ci abinci. Dukkan ku da muke nan da ku, kun fi kowa sanin dalilin da ya sa na shigo cikin gidan nan. Sila shigowa cikin gidan nan da na yi, silar Bahijja ne. Saboda haka ni da kuke gani na, tunanin Bahijja kaɗai da nake shi kaɗai ya isa ya kusa da ni. Saboda haka ba wani abinci da na ci, kawai tunanin Bahijja ta nake. Sai in ji lafiya lau, cikina babu komai, ba wata yunwa.
Amma gaskiya an yi asarar ka rayuwa. Kai yanzu dama babu abin da ka ci a cikinka amma kake ce mana a ƙoshe kake. Tunanin wannan banzan yarinyar kake yi shine har zaka gaya mana wai cikin ka ƙoshe yake. Ni na yi tunanin wani abinci ka samu kake ci, ashe wata banza gara sokuwa doluwa bai ta banza zaka gaya mutane wai bai ja, wai tunanin bai ne ke ƙosar da kai. Me ake da wata bai ja?
Kai rabu da shi da Allah. Maganar banza, maganar wofi, ya zo yana gaya mana wani shashanci.
Allah ya isa. Ya isa Allah. Ba zan iya ɗauka ba. Ba zan ɗauka ba. Duk abin da za ku faɗa a kaina zan iya jurewa. Amma kar ku saki ku fara furta manzayen kalamanku akan bahijjata. Kar ku sake, ƙwaƙwalwata da kunnuwana da zuciyata ba za su iya ɗauka ba. Idan kuma ba haka ba, wallahi, wallahi duk wanda ya yi ikirarin ko kuma zagin bahijja ko kuma aibaita bahijja a cikin gidan nan, wallahi, wallahi ni da shi Allah ne kaɗai zai iya raba mu, amma ba zan ɗauki wannan ba. Kar ku kuma, kar ku fara, ku tsaya a tsiya matsayinku. Duk abin da za ku yi ku yi a kaina, amma ban da bahijja. Kun ji na gaya muku, kuma in kunne ya ji, jiki ya tsira.
Babba, rabu da shi. Ni wannan magana ta ɓata min rai akan yunwar da nake ji wallahi. Da Allah zo mu ware, ka rabu da shi. Aikin banza, aikin wofi, mu ware.
Shashashu kawai.